Ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato CAN ta bayyana damuwa kan kiraye-kirayen da ake yi daga wasu 'yan majalisar Amurka na dakatar da aiwatar da shari'ar Musulunci a wasu jihohin Najeriya. A cewar ƙungiyar, irin wannan mataki na iya haifar da ƙarin rikici da rashin fahimta a tsakanin al'ummar ƙasar maimakon kawo mafita ga matsalolin da ake nufin za a magance. A wata sanarwa da CAN ɗin ta fitar, ta ce shari'ar Musulunci wani ɓangare ne na tsarin doka da wasu jihohin Najeriya suka zaɓa bisa tanadin kundin tsarin mulkin ƙasar. Ƙungiyar ta jaddada cewa duk wani yunƙuri na tilasta sauyi daga ƙasar waje ka iya jefa ƙasar cikin wani sabon yanayi na rashin jituwa, musamman ma a tsakanin mabambanta addinai da al'adu. CAN ɗin ta kuma kira ga ƙasashen waje da su mutunta ikon Najeriya da harkokinta na cikin gida, tare da barin hukumomin ƙasar su magance batutuwa da suka shafi doka da kare haƙƙin ɗan adam ta hanyoyin da suka dace. A gefe guda kuma, masu ra'ayi daban-daban a cikin ƙasar na ganin cewa batun na da buƙatar tattaunawa mai faɗi da fahimtar juna domin kaucewa duk wani mataki da zai iya ƙara tsananta rabuwar kai. Wasu na ganin magance matsaloli da suka shafi shari'a ko kuma aiwatar da doka ya kamata ne ya fito daga tsari na cikin gida ta hanyar gyare-gyare da kuma duba hanyoyin inganta adalci. Yayin da muhawarar ke ci gaba dai, na fatan za a tafiyar da lamarin cikin tsari domin kare zaman lafiya da haɗin kai da mutunta bambancin addini da kuma dokar ƙasa. Sahura Usman, FVM Hausa International.